Yanzu dai akalla naira tiriliyan 2 ne Abuja ta ce tana biya a shekara a ƙoƙari na sauke farashi cikin wutar da 'yan ƙasar ke da buƙata. To sai dai kuma tun daga shekarar bana dai mahukuntan tarayyar Najeriya sun ce nauyin yana ƙara yawa, kuma suna buƙata su rage a ƙoƙarin daidaito cikin batun kuɗi. Daga yanzu kuma, a faɗar ofishin da ke tsarin kasafin kuɗin ƙasa, gwamnatin tarayya tana shirin raba tallafin da jihohi na ƙasar da ke da buƙatar sauƙi cikin wutar da al'umma suke sha. Dr. Mahmud Abubakar dai ƙwararre ne a cikin harkar ta wuta, da kuma ce Abuja ta ɗauki lokaci tana biya na tallafi a karkara da biranen da ke ƙasar.
Kuɗin da ake cajin Band A shine kusan kuɗin da ake samar da wuta da rarraba ta a Najeriya. Su ba su da tallafi gaskiya. Amma sauran band ɗin, kaga kamar Band B suna biyan naira 70 da wasu 'yan kai haka, Band C naira 50 da Band D naira 30 haka. So kaga bambancin nan tsakanin naira 34 ko naira 56 ko naira 72 ɗin nan da 206 nan shine tallafin da gwamnati ke bayarwa. Wato ba zuwa E suna samun tallafi daga gwamnatin tarayya, wanda duk jihar da ta shiga harkan yanzu ita za ta ci gaba da ba da wannan tallafin na iya wutan da aka rabar a nan jihar.
Sabon matakin dai daga dukkanin alamu na shirin ƙara yawan kuɗin wutar a tsakanin miliyoyin al'umma da ke ƙauyuka da karkarar tarayyar Najeriya a nan gaba. Can a cikin tsari dai hasken na wuta yana zama ɗaya tilo da gwamnatin tarayya take tallafa a 'yan ƙasar a kansa, bayan zara tallafin harkar mai da kau da kai cikin harkokin noma. Dr. Muttaka Shehu da jigo ne a ƙungiya ta kwadagon tarayyar Najeriya NLC. Ƙungiyar kuma da aba ta nuna adawa da ƙoƙarin zarar tallafin wuta tsakanin al'ummar.
Kaga dai yanzu abin da ya faru da wanda aka cire tallafi daga abin da ya shafi fetur. Abin da ka samu, albashi ne ko wani riba da ka samu, duk tana komawa ne a kan sayan man fetur. An talauta 'yan ƙasa. To wannan ma ba shi da bambanci da wannan. So muna kira ga gwamnati lalle wannan abu ta janye shi, lalle ta samar da wuta ga 'yan ƙasa, sannan kuma a samar da a bunƙasa wannan samun wuta ga 'yan ƙasa, musamman a karkara da su mutanen ƙauyuka ma ba sa samun wani wuta ko abin nan kuma mutane ne kaɗai suke samu.
Sannan hankali dai Najeriya ƙarƙashin na gwamnatin ta Tinubu na ta adabu da tallafi iri-iri tsakanin al'ummarta, a yayin da farashin na wuta yake shirin ƙara sama. Albashi na 'yan ƙasa yana zama na kula baya a ɗaukacin yankin na yammacin Afirka a yanzu. Ya Shehu Aliyu dai ƙwararre ne ga tattalin arziki, da kuma ce batun tallafi na zama ruwan dare ga duniyar Allahu.
Idan ka ɗauki yankin Turai, ƙasashen da Turai suke haɗaka a cikin shi suna ba da tallafin sama da euro biliyan 55 a shekara a ɓangarori da dama. Haka ma yankin ƙasar China tana ba da tallafi a noma da masana'antu da lafiya da kowane irin ɓangare. To abin mamaki shine ita Najeriya duk tallafin da aka ƙirƙiro to sai ka iska cewa ba a riƙe amana akan abin.
Akwai dai tsoron zara tallafi cikin wuta na ƙauyuka dai na iya shafa tattalin arziki a karkarar. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.